Zuwa fitowar alfijir. Ba a damu da cewa ana fitarwa daga alfijir kan aje idi ba ne. A lokacin wajibcin na shiga ne daga faɗawar rana zuwa fitowar alfijir. Inda ya waje ya haushi, to zakka ya kama shi. Ko da ba a fitar bai mutu, sai a fitar masa. Eh, sai da aka sha ruwa ana sallar magariba, kila ya je ya ci wani abu ko ajali dai ya zo sai ya rasu, to zakka sai a fitar da zakkansa. Kuma yana da kyau fitar da zakkan kafin a je wato sallar idi, yadda ba za na faɗa. In mutum ya bari idi ta wuce, idi ya wuce, to shi kenan ya yi sadaka. Kuma la tasqutu bi mudhi zamaniha, ji mai risala, ko lokaci ya wuce tana nan. So ne ce ai malamai da sun ce in ba ka da shi ta faɗi, ba za ka biya ba. Ba haka ba. In ba ka da shi, ba ka da ikon shi, ka zama cikakken fakiri wanda kullum yana neman yadda zai yi cire, wannan babu zakka a kansa. Ko kuma a'a, eh, bai da shi, in suka cinye abinci yadda wasu suka faɗa, in suka cinye abinci su ranar idi, bai da wani abinci, to yana da ikon ya yi rance, aka ce yana da iko, aka ce ci bashi ya rance, ya ci bashi ya yi zakkan da kai, bata faɗi a kansa ba. Kuma ana bayarwa da fakirai yadda muka faɗa, miskini wanda bai da komi, fakiri wanda bai mallaki nisabi ba. Kaga ashe ba da garaje za a samu wanda zakkan nan ya ƙetare ba za a bashi ba. Saboda haka an dafi so a ba fakiri. Kuma in za ka yi zakka irin wannan, to ka fara da na kusa da kai. Kar ka ɗauki zakka ga maƙotanka talakawa ka ce a kai wani don ka fi son shi. To idan akwai buƙatu haka, ka ɗibi wani abu a ciki daidai gwargwadon yawan zakkar sai ka bayar. In mutum ya zamana baya da ikon da zai je ya ci bashi, ko yana tsoron ya ci bashi bai san yadda zai ƙare ba, amma abin da ya rage musu abinci su biyar ne da shi da matan shi, kaga sa'i 2 ke da ɗan shi, ko ɗaya ko biyu ko uku, sa'i 5 ke. To amma abin da ya ragu bai sun suka ci da abin da suka ci da ranar idi ba a fa lissafi, to za su samu raguwar mudu da aka ce bayar ta isa kuma ta yi.
Allahu Akbar.
Ya bayar kuma ta isa kuma ta yi. Shi bai da inda zai samu bashi, ko kuma yana jin tsoron ya ci bashi bai sai da zai biya ba, don kullum da kyar ake haka, to kada ya bayar, shi kenan ta faɗa kai, ya ba da wannan mudu ɗayan ta yi. Eh, gobe kuma sun haɗu da Allah.
Allahu Akbar.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai bashi abin da zai ci. Wannan a taƙaice abin da ya zo mana a kai na zakatul fitri shine abin da muka yi bayani. Wato shi addinin musulunci addini ne wanda yake wato kafin kwakwalwarka ta tuna abu, to ya shirya maka mafita a kansa, ya sha kanka. To saboda haka abu ne mai zurfi da yawa, yana da faɗi, amma akalla abin da mutane za su samu lokaci su saurara, to wannan insha Allah, wannan ko ba a faɗi duka ba, to an faɗi abin da yana iya gamsarwa na samun biyan buƙata dangane da zakkan fidda kai. Allah kuma sannan abin da.